العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ‘yan uwa masu albarka a cikin wannan markaz, a cikin wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan markaz, Markazu Muniratu Auda al-Islami, da ke garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Asabar, 3 ga watan 5, 5 ga watan 11, 3 ga watan 5 miladiya ta 2025, 5 ga watan 11, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma idan ba manta ba majalisi ne na karatun littafin Fathu Rabbil Mashariqaini fi Takariji Ahadisi Majma'il Bahrain, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na biyu, majalisun mu na biyu. Satin da ya gabata mun yi bayani game da abin da ya shafi tarihi na mawallafin asalin littafin Majma'ul Bahraini, inda asalinsu yake, inda aka haifai mahaifinsa, mahaifiyarsa, danginsu duka, ‘ya'yansa, shekarunsa, rubuce-rubucensa, duka in ba a manta ba mun yi bayani. To da ikon Allah a yau za mu ɗora a kan muƙaddimar littafin Fatahu Rabbil Mashariqai. Innal hamdalillah, godiya da yabo da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Nahmaduhu, muna gode mashi, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruh, muna neman gafararsa, wa natubu ilai, muna tuba zuwa gare shi, wa na'udhu bihi, muna neman kariya da tsari Allah subhanahu wataala ya kare mu min shururi anfusina, daga sharrukan kawunan, wato laifukan da muke aikatawa dare da rana, muna neman tsari da kariya daga gurin sa Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin kawunan. Sharrin kai nau'i biyu ne. Nau'i na farko ya zanto zuciyarka, umarni da za ta baka wajen aikata sabo, sabon Allah subhanahu wataala, bin san zuciya. Akwai kuma sharrin kai ta fuskar abin da shaitan ne yake shigo ma, wannan kuma shaitan ne zai kawo, sai kai kuma ka bi tare da yaƙininka abin laifi ne, tare da ka san abin sabon Allah ne, amma haka ka je ka aikata. Wannan sharrin kawuna ne namu. Ita zuciya, kamar yadda muka sha faɗa, malamai sun raba ta gida gida gida. Akwai alhawa, akwai annafsu, akwai al'aqlu, annafsu, alhawa, annafsu, al'aqlu, alqalbu, ash-shaja'a, guda biyar. Ita hawa shine mafi muni, bin san zuciya akan komai. A addini ne sai ka kawo son zuciya komai.
To ko ba a addini ba, a rayuwarka in kace zaka ɗau son zuciya ka saka gaba, to ba za ka tsira ba. Zo ga ka ga 100,000 sai ka saka aljihu. Daga nan zuwa Kano kana tafiya, in kaga mai gurasa ka jawo 20,000 ka saya, in kaga mai kaji ka saya, in kaga mai balangu ka saya, in kaga mai kaza ka saya. Kana bin son zuciyarka ta raya maka ina buƙatar kaza, kana bin son zuciyarka ne wajen son wannan abun. Da haka duka ne sai ka zo ka saya. To idan kana sayan wannan abubuwan yau da kullum, sai an waye gari wannan kuɗin sun ƙare. Wannan ma fa ta fuskar rayuwa, ballantana ta fuskar addini. To ita wannan hawa ita ce Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bil haqqi wa la tattabi'il hawa. Kaga Allah ya ga wa annabi dole kada ya bi son zuciya. Allah ya ce wa amma man kafa maqama rabbih wa naha an-nafsu anil hawa. Kaga ga nafsu ga hawa su biyu, hada son zuciya da bin son zuciya. Ba abin son zuciya, duk wanda zai bi son zuciyarsa zai kuskure. An samu ɗaya kenan. Na biyu annafsu, ko da dai ta zo a nan Allah ya ce wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratu bisu. Kaga nan nafsu ce, kar abita, an samu nafsu. To sannan akwai qalbu, akwai aqlu. Allah ya ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Alqa sam'a bi ma'ana al-aql. To sai shaja'a wadda ita zuciya ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce in ta gyaru to komai ya gyaru. To irin zukatan annabawa, zukatan waliyai da sauransu, su ba sa ba datti, ba hasada, ba kyashi, ba jan haushin wani, ba bakin cikin wani ya samu alkhairi. Kowa kana mai fatan alkhairi, kana mai fatan ya samu abu. Ba wanda kake jin haushi, ba wanda za ka kwana da shi, ba wanda za ka yi bakin ciki, ba wanda za ka je kashe, ba wanda za ka yi mai tubu ko a kore shi ko a haɗa mai makarkashiya, ba ruwanka. Kowa kana mai fatan alkhairi, kana mai fatan ya samu. To waɗannan abubuwan sharrika ne na kawunan mu, na zukatanmu. To muna neman tsari Allah ya kare mu daga wannan. Wa sayyi'ati a'malina, da munanan ayyuka, laifuffuka da muke aikatawa, Allah ya kare mu daga bin su, daga aikata su na saban Allah. Wannan kuma dole ne musulmi ya zanto yana saba Allah, saboda fitiriya, wato ɗabi'ar yanayin yadda Allah ya ɗan adam, dole ne ya zanto mai saban Allah. Ba a yi mu mu zanto ba ma saba Allah ba. Hadisi sai cikin sahihu Muslim min hadisi Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan kuna zunubi kuna aikata laifuka ba, to da Allah zai tafiyar da ku gaba ɗaya a waye gari ba ku, sai ya zo da waɗanda za su riƙa yin zunubin suna neman tuba, suna neman gafara, Allah ya yafe musu ya gafarta musu. Wannan ba ana nufin mutum ya je ya dinga saba Allah ba, ana nufin girman rahama ta Ubangiji. Wa rahmati wasi'at kulli shay, komi rahama Ubangiji ta da wata. Shi yasa ya ce kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Kaga ya ce asrafu, waɗanda suka yi barna, suka yi laifuka, suka yi abubuwan da ka gani, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. To wannan a munanan ayyuka Allah ya raba mu da aikata su. Man yahdihillahu, wanda Allah ya shiryar, fala mudilla lah, ba wanda zai batar da shi. Wa man yudlil, wanda kuma duk ya batar, Allah ya kaddara mai bata, fala hadiya lahu, ba wanda zai shirye da shi. Ba a dangantawa Allah bata. Mutum ba zai je ya sha giya a kama shi a ce wani ka sha giya, ya ce i wallahi Allah ne ya kaddara zai sha. Ba za ka yi sata ba a kama ka ce Allah ne ya kaddara. Ba za ka yi zina ba, ba za ka sha giya ba, ba za ka yi sata ba, ba za ka yi wani laifuka ba. Saboda ba a dangantawa Allah laifi. Shari'a ake dangantawa Allah, amma sharri ba a dangantawa Allah. Shi yasa da ya ce wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini, fa kana abawahu menene?
Abawahu. To maimakon ya ce, sai ya ce fakashina, bai ce fakashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Fa aradna, yau wannan nake so karanta, fa aradna. Kaga Kidir sai ya danganta laifin kisa zuwa gare shi. Fa aradna, sai muka yi nufin an yi budilahuma ko an yi badilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqrab minhu ruhuma. Kaga wannan abun kisa Kidir ne. Haka wannan jirgin ruwa da aka zo aka samu a gatari ko sasari aka sare, wannan sasarin da aka sare laifi ne. Sai ya ce amma safinatu fa kana li gulamaini yatimaini fi Madinati wa kana tatahuma kanzun lahuma wa kana abu menene wa amma safinatu fa kana li masakin ya'maluna fil bahri wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba. Fa aradna, fa arad menene ba ni aya arma. Amma safinatu fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati. A'a, tsaya. Amma safinatu fa kana li masakin ya'maluna fil bahri. Aha. Eh, fa aradtu an aibaha. Kaga fa aradtu an aibaha, laifin shi yayi. Amma katanga, kai da kake so ka banka aya katanga, ai ita ta Allah ce, wannan alkhairi ne. Katanga da za ta faɗi a gyara saboda kuɗin ciki, wannan aikin alkhairi ne. Sai ya ce wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana abuhuma wa kana tatu ma kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka. Aikin lalata kwami ya ce shi yayi, kashe yaro ya ce shi yayi, amma waye bashi izini yayi? Ya kuka shiru? Allah ne ya bashi izini, amma me yasa ba a danganta wa Allah laifi? Bai ce Allah ne ya mun waye ya ci ba, kawai cewa yayi ma fa'aratu an aibaha, sai na nufaci aibata ta, lalata ta da dukiyarsu da komai. Eh, me yasa? Baka sani baka tsaya baka ilimi. Ka zo ka samu yaro bai balaga ba ƙarami, ka sa mai wuka ka yanka shi. Kaga amma katanga, aikin katanga aikin alkhairi ne, ayyukan alkhairi ne wannan. Sai ya ce fa arada rabbuka, sai Ubangijinka ya nufaci. Kaga Allah ne ya nufaci me ai wannan, tunda alkhairi ne. Aljanu suka ce wa inna nahnu ma'asharul jinni ko la nadari a sharrun urida biman fil ardi. Kaga sai aka shi mabani lil majhuli, am arada bihim rabbuhum, sai aka zar aka bi aka fito da aikin, aka fito da mai aikin. Aljanu suka ce wa inna la nadari, mu ba mu sani ba, a sharrun, yanzu sharri urida ake nufi, ba a fitowa yake nufin sharrin ba, sai aka kawo shi mabani lil majhuli. Idan ka zo ka ce to ba san me ake nufi ba, ai baka danganta wa wanda yake nufin, baka faɗi magana ba. Sharrun urida biman fil ardi, sharri ake nufi da wanda suke bayan ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada. Tunda shari'a ce na sai aka bayyana Allah, aka bayyana sunan Allah, can kuma laifi sai aka ɓoye, ba a faɗi kowa ba. Ko ubangijinsu yana nufin shari'a. Zuyyina linnasi mabani lil majhuli, ba a ce zayyana Allah ba, sai aka ce an ƙawata wa mutane. To ya ƙawata musu? Sai kai shiru, sai ka ce idan aka ƙawata maka ka sadu da matarka, ka ji kana buƙatar ta, Allah ne. In kana da 10,000 taka ta halal, kana so ka ci indomi ko ka ci nama ko ka sha koko ko ka sha lemo ko ka ci tuwo, wannan kawatawa ta alkhairi ce. Amma idan kaga kana so kai zina, to wannan kawatawa ta shedan ce. In kai sata, shedan ne ya ƙawata maka. In kai duk wani aiki na zunubi, wannan ba Allah ba ne, shedan ne. Shi yasa kaga me zuyyina sai aka shi mabani lil majrur. An gane? Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu.
Wa ya rabbi salli wa sallim, ya Ubangiji kai tsira da aminci ala man tulaqqa alqur'ana, ga wanda ka jefa mashi alqur'ani, ya ciccire alqur'ani, ya kakkarba daga wahayi, min ladun, daga hakimin alim, wanda yake mai cikakken hikima masani, shine Allah subhanahu wataala. Alladhi wulida yatiman, wannan manzo an haife shi maraya, wa aisha kariman, ya an haife shi yatiman, sannan wa aisha kariman, ya rayu cikin girma da matsayi babba, wa mata aziman, ya bar duniya yayi wafati yana cikin girma. Wa ba'athu Allahu maqam mahmudan, ya Allah ka tsayar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan matsayi babba wanda ba wanda ya dace da wannan ba shi ba. Wa ala alihi al-athhar, da iyalan gidansa tsarkaka, wa sahabi al-abrar, da sahabbansa kubutattu, wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-qarar. Amma ba'd, bayan haka, fa inna ulum as-sunna al-mutahhara, shi ilimi na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkaka, min ajalli ulum, yana daga cikin ilmomi mafi ɗaukakuwa, qadran, wajen matsayi, lita'alliquha bi ashrafil makhluqina. Saboda me yasa ilimin hadisi ke da daraja da matsayi? Saboda yana da alaka da mafi kololuwar daraja cikin halittu. Me shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin maganganunsa ne aka zo ana yi maka bayanin hukunce-hukunce na shari'o'i. Manzon Allah sallallahu alaihi shi Allah ya aiko mana, shi zai mana bayani, ya ce ga abin da yake daidai, ga abin da yake ba daidai ba. To wannan bakinsa mai daraja da albarka ba irin nawa ko naka ko na kowa ba ne. In ya faɗi magana ba irin maganar shugabanni ba ce. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da kima da mutunci da daraja, kuma ana ban hanyoyi wajen tabbatar da ita. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu ya zama shari'a. Amma in ba shi ba wanda zai faɗa abu ya zama shari'a, babu. Sai dai a kafa hujja da aya alqur'ani ko kuma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka inganta. To haka ilimin hadisi ilimi ne mai daraja sosai. Wal ilmu yashrafu bi sharafil ma'lum, ilimi yana ɗaukakuwa, yana samun kima da daraja saboda mai ɗaukako wanda aka danganta ilimin da shi. Wa laqad fayyada Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya kwararo mana baiwa likidimati ulum sunna, wajen yin hidima ga ilimin sunna, wato ilimin mustalah hadith, wanda za su bayanin hadisi kaza ya inganta, kaza bai inganta ba, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Suwa Allah ya kwararo mana? Ulama, malamai, aufiya, cikakku, gaggan malamai wanda sun kai sun cika sun batse. Qamu bi hifziha, sun tsayu wajen me? Wajen kare ta. Wadhabbu anha, da kuma kade mata duk wani farmaki da wanda zai zo ya ce ba a yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wanda ya ce da kai bai yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya tashi daga aiki a rayuwarsa, ƙarya fa yake. Ba wanda ya isa rayuwa ta musulunci sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san Allah ya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan ya ce ba zai aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sunan Aisha ba zai taɓa amfani da shi ba, dan bai zo alƙur'ani ba. Hafsatu bai zo alƙur'ani ba, Khadija bai zo alƙur'ani ba. Duk wasu sunayen mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo alƙur'ani ba. To tunda an ce ba za a aiki da hadisi ba, shikenan sunan ma sai a daina amfani da shi. Kuma ba wanda ya sai zai ce da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 13 a garin Makka, 10 a Madina, tunda alƙur'ani bai bayyana ba, da hadisi aka karanta. Sannan aikin haji ba zai yiwu ba. Sannan ba a san yaushe za a fara ɗaukar miƙati ba, ba a san ya za a yi duka aikin komai na sai duk wanda ya ce ba zai aiki da hadisi ba, komai sai ya rusa su. Kuma a natse, kuma daga ranar shi ma auren uwarsa ya mutu. To ai da hadisi aka ɗaura uwarsa aure. A haka kila ma ubansa ba ma ta suna ya nemi auren ba, sai da yayi al'adar garin su. Addu'ar da ake saduwa da iyali a hadisi ta zo. Dan haka sai dai a daina, shi kenan sai a kuma kamar dabbobi. Ai ta haifar annoba.
Wankan janaba, yadda za a yi wankan janaba a hadisi ya zo, ba za a ƙara yi ba. Ka auna mun abubuwa miliyoyi nawa za ka kawo. An gane? Shi sa a samun malamai su tsaya su bayanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'amari ne wanda yake babba. Jilan ba'da jil, wannan malamai fage bayan fage, lokaci bayan lokaci, hatta wasalat ilaina, har sai da wannan sunna hadisai suka zo gare mu, qabdatun tariya, wadda take tsantsan tsoka, tsantsar da babu wani kashi a cikinta, lami'atun mudiyya, mai cikakken haske da ta haska ko ina. Yanzu yau a nan masallacin aka zo aka yi daura hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaro ƙarami ya zo a jawo mai hadisi ya kawo, ubansa ko kakansa ba zai iya ba. Ka gani alfarma da muka samu da albarka da Allah ya yi wa al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda suka zo suna bayani. Wa kaifa la, ya za a yi ko a ce wannan matsayi ba zai samu ba? Wal inayatu biha min inayati bi kitabillahi ta'ala, kula da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin kula da littafin Allah. Haisu innal kitaba wal sunna, domin alqur'ani da hadisi, alkitabu was sunna la yatimmu at-tashri' illa bihima, ba yadda za a yi a yi shari'a ba tare da alqur'ani da hadisi ba, ba tare da alqur'ani da sunna ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba. Idan kuma wani ya ce shi ba zai aiki da hadisai ba, da alqur'ani zai yi, to shi alqur'anin a gidanka ka tashi ka gan shi, ya aka yi alqur'anin ya zo? Karkari dai ka ce malami na malam wani, shi kenan malam wani ya gaya mai malam wani, shi kuma malam wani fa ƙarshe za kowa gurin wa? Gurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gurin wa suka koya? Wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ha, to me aka samu kenan? Isnadi. Ba wanda ya sai ce ni ba da malami, zai ce ai malami na wani ne ya karantar da ni, min kaza, min kaza. An gane ne? Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da alqur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan ka bayyana wa mutane abin da muka saukan musu, wala allahum yatafakkarun, kuma dan su tintintini a ciki. A wani gurin Allah ya ce bil bayyinati waz zubur. Ka gani? To wannan ayoyin da zaka zo kai bayanin su, yanzu in nace riƙe na, na baka waya, sai nace ka buɗe ta, zaka kunna, zaka yi kaza, mene ma ya kuka shiru? Rike nan mene baka ne, amma zaka kunna ta, in ka kunna zaka yi kaza a ciki, zaka ga kaza. Wannan me nake yi? A'a, bayani nake yi. To shine ai sunnar. Yaya za mu yi kaza? Shine kaza da kaza da kaza, shine sunnar ai. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi kaza, wannan shine sunnar ai. An gane da kyau? Ba wai wani abu ne sunnar, ba wani abu ne hadisan, shine yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a ayyuka ne na ibada, a mu'amala ne ta cikin gida, a mu'amala ne ta waje, a mu'amala ne ta kasuwanci ne, a mu'amala ne ta aure, ya aka yi. A gani yanzu an ka zo ka ce ba za a yi da hadisai ba, to in mutum ya mutu ya za a yi mai wanka? Ba a sani ba. Ya ake haka kabari? Alqur'ani ba a sani ba. A wace makabarta za a binne shi? Ba a sani ba. Za a kai ziyara makabarta? Ba a sani ba. Za a yi addu'a makabarta? Babu ita. To ya za a yi? Ai addinin ma kwata kwata, ai duk wanda ya zo wani ɗan Kala Kato ko ɗan tatsine, eh, mai tatsine ya zo ya ce da kai babu hadisai, ai babu kaza kaza, su kari da in kana neman ɗan rainin wayo na ƙarshe, wannan lambawan shi ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, ayyukansa gaba ɗaya na hadisi, komai yake na hadisi. Kaga ƙaryarsa ta sha ƙarya. Layya ba za ka ƙara yin layya ba da kai, to ba ta alƙur'ani. Layya dai da ka sani ba ta alƙur'ani. Idi ba wanda zai ƙara zuwa sallar idi. Juma'a ba za mu ƙara zuwa ba. Raka'a biyu da ake a juma'a ba ta alƙur'ani. A bayyana karatu ba shi alƙur'ani a raka'o'i biyun juma'a. Gaba ɗaya musulunci ka rushe. Kuma wanda ya ce zai gwada, bismillah, ya zo mu zauna, ya zo mu zauna. Fa inna kitabal majma'a wa ma atakum ar-rasul, ga wata aya kuma da.
Da Allah ya ce wa ma atakum rasulu, kaga wa ma wannan ma tana cikin alfazul umum. To kuma nafayi ce a siyagi na umumi, duk abin da kenan ta haɗa komai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo muku, ya zo muku da shi, fa kuzuhu, ku karɓa. To kaga komai magana sa mai albarka, daraja ta shiga ciki, ayyukan su masu albarka sun shiga ciki, rayuwarsa yadda ya rayu ta shiga ciki duka. Da haka in ka zo ka ce ba za a yi aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kana rigima ne da Allah subhanahu wataala, kuma ƙarya kake. Duk wanda yake su yan tatsi ne, yan Kala Kato, mun yi muƙabala da su ban san adadi sau nawa ba, mun yi awa 2, mun yi awa 6, mun yi awa 8, mun yi ta dare zuwa kwana duka. Dan haka wa'annan mutanen in kana neman batattu ta ba, kuma alƙur'anin ma fa ba kowanne ne ya haddace shi ba a cikin su, ba kowanne ne ya haddace su ba, ma sa iya gane abubuwa da yawa. In ka je masallacin su kuma bari ka ji sun hana ka kai amfani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su kuma suna da hadisan su da suka me hadisan su, suna da wasu ayyukan da in ka tambaye su akai. Yanzu akwai wanda muka yi muƙabala da shi, a dan asalinsa dan Niger ne, amma lokacin yana Cote d'Ivoire, yana Cote d'Ivoire. Sai aka gama, to dama za a buɗe layuka, yake na aka gama aka buɗe layuka, sai wani ya ce to shi tambayar da yake ya ka san idan kana rigima da wanda yake wata bid'a katuwa, to karamar bid'a ba a magana ta. Kun gane me nake nufi? Sai ka zo ka ga dan Kala Kato, sai ka ce da shi ya tsaye da gemu, yaushe me haɗa shi da gemu? Ai shi yanzu ya ma yanzu ana ya ma dawo musulunci tukunna ake ta sai ai ga ce tsaye da gemu, to wannan musulmi ni da kai kenan. Kun gane me nake nufi? Yanzu zaka zo ka ce dan dariƙa tsaye da gemu, so da ya haɗa ya yadda da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka take tufafinka, ya yadda da hadisan manzo Allah. Amma in ka ce da dan alqur'ani ai dan Kala Kato, ai shi yanzu ana ta ƙoƙarin ma ya dawo musulunci. Yanzu ka zo ka ce ka haɗu da Emeka ko Fidelis, ka ce kai Fidelis yana kana take wannan ka, a'a ai shi musulunci ba bai yarda da shi, balantana dokokin musulunci. Yanzu shi ya dawo musulmi tukuna, sannan me dokoki sai yake a kansu. Sai wani ya kirawo sai ya ce shi yana tambaya, dama kowa zai tambaya ne, in tambayar kana jin ta kasan da wa ake, amma wataran kuma in tai kama da tawa, in ba ni zan ansa ba sai a ce wani ake so ya ansa, idan kuma ni zan ansa sai a ce to ni ake so ansa. Shikenan sai wani ya ce to shi tambayar da yake mashi, ya ake yin taron suna, ya hukuncin taron suna, misali matan mutum ta haihu ranar 7 a yanka rago a tara yan uwa a ci abinci. Sai ce a ai babu kuma, ai duk wani abu mai kyau a addini zaka iya sa. Lafiyayyen hadisi ne ya yi shi yanzu nan, shi ya kirkiro kayansa, ba wanda ya sai kawo ayar da ta ce ranar matarka in ta haihu ranar 7 a yanka rago. Idan matarka ta haihu ba za in dai alƙur'ani ne ba za a ƙara yanka rago. To ka gaya min yadda ka gaya min wanda zai maka, wanda zai bashi yakka. Shi yasa tunda ita bid'a an ta girmama kowa na namu na namu, yadda kaga dama haka zaka yi kayanka. Wani kwanaki a Kaduna shi ma dan kalakatan ne, dan tatsinan ne, da matarsa ta haihu me yanka? Kare. To waye isa ya ce ba zai ci kare ba? Dole suka yi gungu suka je suka yi wa'azin kasa, wai ka ji wa'azin kasa, wa'azin jiha. To a yi wa'azin jiha ina zuwa alqur'ani? Sai suka je suka yi raddi. A cikin raddin sai shi a kabira mutum ne ha da wallazi tawalla kibrahu a gurin, sai yake cewa to ai misali in ma mabiyin alqur'ani ya ci kare, to alqur'ani bai ci, tunda ai ba inda alqur'ani ya ce kaka ci kare, babu. Shi yasa ya yanka kayansa kawai, yayi wa yaransa ragon suna da kare. To sai to kaga yanzu wannan misali, duk mu musulmai ba ruwanmu da wannan, waye zai mai raddi? Wanda suke a gida ɗaya sai suka zo suka haushi suna mai raddi. Sai suka ce to ai bari ka ji wani misali ba da suka kawo wani misali, sai suka ce kai ne tunda to ba aya, Su kuma su yadda hadisi ba, kuma ba aya. Sai suka ce kai ne kafarka take ciwo, da kafarka take ciwo ka je wajen likita sai ya baka magunguna, sai ce wannan ka sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da dare, amma wannan kalakata ka shafa kafarka. Ya ce ka sha? Ya kuka shiru? Ya ce ka sha? Amma kuma ya hana ka sha? A'a, ba haka ba ne ba, tunda kai mai kemis ne. Ga wannan in ka ba mutum ka ce ya shafa, me kake nufi? To yanzu wannan kalmar kai sha din fiqhun ka ne ka fito da shi, ko ba haka ba ne? Saboda haka shi ne ta sai ce ai in ka je wajen likita ya ce ga wannan maganin ka sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da dare, amma wannan kuma ka shafa. Sai ya ce saboda dan gidan mai gidajiya ne kai sai ka sha. To wannan kalmomin duk da ya karo alqur'ani suka zo, shi ma ba istinbadin sa ba ne. To ya hana aiki da Imam Malik da Shafi'iyya da Malikiya da sauransu, shi ma yanzu ya zama malikin kansa. Ai in ka ce aikin alqur'ani, shi yasa yanzu kwanaki da Nasir Ado Musa dan da riƙa Tijaniya ne, abubuwa da dama na mansabobi na tarurruka da dama sun haɗa mu da shi. Mun haɗu yakan yi mun haka ya ce shekana al-imam shekana, naka ce a wani mutum akar makalla. To kwanaki da suka yi muƙabala da wani ɗan Qur'ani, dan Kala Kato, ɗan tatsine, sai ya zo ya ce to yanzu a ka'ida alqur'ani fa idan ka ce in dai sallah zaka yi, in ka ce Allahu akbar, to shikenan ba za ka yi ruku'i ba, ba za ka yi sujada ba, ba za ka matsa ba tun daga rana ta huɗu har sai rana ta faɗi. In dai yadda alqur'ani ya ce ai sallah ne. Wala mutum nan dole kana jin muƙabala dukkan gaba in aka kore shi aka yi laga-laga da shi saboda ba yadda. Yanzu akwai wanda muka yi muƙabala da shi saboda su ma ka san hawa-hawa ne. Yanzu yan ƙalaƙato irin su Barista Muhammad Kano, irin su Sale Hausawa, yawwa, wannan su ne da yan ƙalaƙato na gaske. Su ba sa la'asar dan mata zuwa alƙur'ani ba, ba sa yin ta. Sallolinsu ne ba la'asar. Sannan suna aiki da aya ta 102 a sura ta 4. Yadda suke shi ne da sun ce ba sa daga hannu, kawai dai za su tsaya su kalli gabas su ce Allahu akbar. To ita kalmar Allahu akbar ita ba alqur'ani ta zo ba, a hadisi ta zo. Me dalili? Sai suka ce ai Allah ya ce wa kabbirhu takbira, ismun tafdil ne. In a ka'ida ne in nace Allahul azim yayi, Allahul kabir yayi, amma wa kabbirhu takbira ismun tafdil, ismun mubalaga ne. Allahu akbar ba kabira aka ce ba. To in suka yi kabbara suka ce Allahu akbar, kawai ka ji kamar sun hau bori, kamar sun hau na kada ko bar sai su to yake nan sun gama sallah. To daga nan kawai sai su yi shiru, su yi wata kibiya, saboda su ba ruku'i. To wannan mace masifa ce. Kawai mutum yana tsaye kawai sai ka ji kamar ya ka ga ya faɗi. To daga nan kawai sai su he miƙi he ci gaba da tafiyarsa, ya gama sallar sa wallahi. Wallahi to kai yanzu ka wannan gani dan Allah, saboda mu tona masa asiri ku sani wannan shine zai isa ya raina ma hankali har yanzu na guri wai a social media a Facebook har wasu suna masa suna cewa wai kaza mabiyin alqur'ani. Wannan shi sai ma magana. Ba a san yadda za a daura aure ba, ba a san yadda za a saki mace ba, duk babu alqur'ani, ba zai yiwu ba. Ya za a sada mace? Duk babu abubuwa miliyoyi nawa za ka kawo ba su. Dan haka duk wanda ya zo ya ce da kai ba za a yi aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ƙarya yake, annabi ne. Ya hana ka aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana yin nasa. Fa inna kitab al-majma' al-bahraini, shi littafin majma' al-bahraini fi hadith sayyid al-kaunaini da sayyid al-kamaluddin na ma'aji al-findiki al-kanawi, wanda mun faɗi tarihinsa da meye al-findikin unguwa ce, me yasa ake ci mishi na ma'aji, muka ce babban yayansa ne sarkin Kano a 19 a'a 18 menene na manta shekaru, shine ya mishi storekeeper za a ce ko treasurer, shine ya zama ma'aji. Shi kuma sai ake danganta shi ake ce mashi na ma'aji, wanda shi wannan din na faɗa dai a satin da wuce.
Wannan littafi min jumlati kutubul hadisiyya almuta'ammidatu alaiha indana, yana cikin littafan da mu da islamiyoyi muka ba su wato ƙarfi wajen su ne madogaran mu ma, inda a islamiyya ne a da su zaka je ka gani Majma'ul Bahrain shi ake karantawa, hadisin ya inganta bai inganta ba su ake karantar da mu, su ake karantar da yara gaba ɗaya. Bi hadhihi albilad, a wannan gari na Kano, wasa'ir bilad al-ifriqiya, da ɓangarorin Afirka kamar Ghana, Cameroon, Niger, Togo, Benin, haka mafi yawa, har da irin su Cote d'Ivoire da sauransu. Wa huwa kitabul ma'ruf, littafi ne sahihi. Wa qad dara fi madaris al-islamiyya, littafin ya kewaya a makarantun islamiyoyi, wa kasatu fi biladina Kano, musamman a garin mu nan Kano. Wa qad kuntu bihi lamma ra'aytu iqbal al-ikwati alayhi dirasa. To na tsayu, na tashi tsaye zan yi aiki akan wannan littafin yayin da na ga ƴan uwana sun tsayu dirasatan wa tadrisan wajen karanta shi da karantar da shi. Fa aradtu an usahama fi tasdidi ma tadammanahu alkitab, sai na so ni ma dan jaki biya ta dan jefa ta dan janyo min wani lada da zan samu na bayanin abin da littafi ya kusa, mimma ya ta'allaqu bi nahiyati a a a a a a a bi nahiyati alhadith an-nabawi, ɓangaren abin da ya shafi bayanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad intafa bi hadha alkitabi kathirun min alulama, da dama daga cikin malamai sun amfana da wannan littafi masu yawan gaske. Wa talabatul ilmi fi Nigeria, da masu neman ilimi a Najeriya amma gama ɗaya, wa fi Kano kasa, musamman muku a nan Kano, mimma yadullu ala safa'i niyyatil muallif rahimahullah. Wannan yana maka nuni cewa kyakkyawan niyyar da shi malamin yayi, malamin yana da kyakkyawan niyya wajen rubuta wannan littafi, wannan kyakkyawan niyyar sa Allah subhanahu wataala ya kalla littafin ya albarka ya yadu a gurare da yawa. Wa as'alullah al'aunata lima ana bi sadadihi, ina roƙon Allah taimako cikin abin da nake so zan bayana sa, innahu ala kulli shay'in qadir, Allah akan komai iko. Wa ba da istakhartu, bayan na yi bawa Allah zabi cewa wannan rubutu da zan yi idan alkhairi ne Allah ka tabbatar, in ba alkhairi ba ne ba Allah ka canza mun abin da ya fi alkhairi. Bayan na yi istihara neman taimakon Allah, ista'antu billahi, na nemi taimakon Allah, wa shara'tu fil maqsud, sai na fara yin aiki. Fa kharajtu al ahadith, na fitar da hadisan, kowane hadisi ga marja'insa. Wa sharahtu gawamiduha, na kuma dan yi sharshi akan kalmomin. Wannan ma na yi bayani satin da ya gabata cewa a wannan karaman littafin ba za a ga wannan ba, amma a wannan babban za a ga wannan. Wa allaqtu alaiha fil mawadi' haja, inda yake da buƙata zan dan yi taliki. Wa harastu kullal hirs, kuma na kwadaitar kololo kwadaitarwa, an uhafiza ala nassin kitabil maqbu, in je in binciko asalin littafin yadda aka buga shi da hannu kafin ma a buga shi a inji, alladhi itamattu alai, wanda zan dogara da shi wajen tabbatar da yadda malamin ya rubuta ban canza bai ba. To na ga dai iya wanda na sani shine dai wanda muke da shi, wa huwa tab'atu daril ma'arif, shine bugu na Darul Ma'arif Warure, Warure kuma unguwa ce a nan Kano. Ayyukan da zan yi a littafin a gurguje, sauran minti nawa a lokacin ku in bana karatu kenan? Yawwa, a bani minti 3 ma insha Allah. Ayyukan da zan yi sun ƙunshi abubuwa kamar haka. قمت بضبط نص الكتاب وذلك بمراجعتي على نسك المطبوعة والرجوع إلى أصول الحديث والآثار. ده حديث da za mu kawo, za mu faɗi hadisin haka yake a littafin da malamin ya rubuta, to shi kuma haka yake a asalin inda malamin ya ciro. Aiki bi kenan. ثانيا harastu ala tarqim ahadith alkitab, kowane hadisi akwai lambarsa. ثالثا خرجت الآيات القرآنية باسم السورة والرقم الآية، إن آية القرآن ce kamar yadda aka kawo a nan za a kawo sura da aya. رابعا أزوت Al ahadith wal athar, hadisan din na jingina su, in hadisi ne zan jingina shi zuwa ga waɗanda suka rawaito ko inda asalin magana. Idan ma asari ne zan daga shi kai shi inda yake, ila ashabil kutubil muta'ammidatu al mu'tamidatu fi sunnati nabawiyya, zuwa littafan da ake dogara da su a bayanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali kal Imam al-Bukhari, kamar in hadisi na Bukhari zai ce rawahu al-Bukhari ko akhrajahu al-Bukhari fi sahihi a lamba ta kaza, wa Muslim, haka sunan Abi Dawud, haka sunan Tirmidhi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah, haka kuma al-Musnad, Musnad Imam Ahmad, Musnad Abi al-Muslim, Musnad ga sunan, haka wal Ma'ajim, al-Mujam al-Kabir, al-Mujam al-Awsat, al-Mujam al-Saghir, duka. Abu na ƙarshe, qumtu bil hukmi ala sanadin hadis. Duk hadisin da zan kawo wajen tabbatar da rashin inganci ba magana ta bace ba, magana malamai zan kawo, maganganun da malamai suka yi akai. Amma zan nemi, wato zan mai da hankali na wajen neman agajin ayyukan waɗannan malamai da suke, wato ni makale musu zan wajen hukuncin da suka yi. Misali kamar al-Imam Hakim, al-Imam al-Hakim al-Naisaburi Abu Abdullah, in ya kawo hadisin ya sahaha shi sun ce akrajahu al-Hakim wa sahahahu kuma wa wafaqahu Zahabi. Idan kuma yayi magana akai sai in faɗa. Ko al-Imam Suyuti a cikin Al-Jami' Saghir tare da sharhin Faidul Qadir na al-Allama al-Munawi. Amma wani lokacin kuma ina tsayawa in isu wajen raunana hadisi ko hasana hadisi da hukuncin da al-Muhaddis al-Asr al-Allama Muhammad Nasir Din Albani yayi. Wani lokacin kuma ina yin hukunci da ayyukan Sheikh Ahmad Muhammad Shakir. Wani lokacin kuma zan yi hukunci da abin da Sheikh Shu'aib Arnaut yayi. Wani lokacin kuma zan yi hukunci da Ad-Dusawi, Abu Abdurrahman Ad-Dusawi, abin da yayi. Wani lokacin kuma zan yi hukunci da abin da Abu Sumayya yayi. A ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya albarka da alkhairi a wannan aiki namu. Allah ya karɓa mana, ya datar da mu, ya amintar da mu. Madalla da majibincin lamarinmu shine Allah, madalla kuma da mai taimakon mu shine Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Don haka a takaicen takaitawa wannan shine muqaddima ta wannan littafin. Idan ya so insha Allah rana ita yau to sai mu fara daga hadisi. Za mu ɗauki abubuwa kamar haka. Hadisi ɗaya za mu riƙa ɗauka insha Allah, sai dai in wani dalili ya bayu a ƙara sai a ƙara, amma da hadisi ɗaya za mu ɗauka insha Allah. Wannan hadisin gashi ya inganta, eh ya inganta, ga inda ya zo, ga wanda ya rawaito. Aiki na ɗaya. Aiki na biyu, ƙila mu ɗan ba da tarjama tarihin wanda ya kawo hadisi kamar sahabi a taƙaice. Abu na uku, ƙila wanda aka ya fitar da hadisin a littafinsa kamar al-Imam Bukhari, mu kawo tarihinsa insha Allah. Sannan sai mu zo mu fitar da hukunci, wannan hadisi me ya koya mana? A wannan hadisi mun fahimci akwai sako kaza da kaza. Wannan hadisi ya koya mana kaza, ga yadda za a yi kaza. In sallah ce ga yadda za a yi, in azumi ne ga yadda za a yi, in sadaki ne ga yadda yake, in aure ne, in kasuwanci ne, duk abin da hadisin ya kunsa. To insha Allah muka zo kuma in zama ɗaya bai ba sai a haƙura, in lokaci sai a tashi, in sati sai a ɗora. Abin da muke so shine mu fahimci addini dalla dalla, daki daki, ta yadda kowa ya haddace komai. Da an zo an ce ya hukuncin kaza, zaka ce kaza ne, ya ake yin kaza, kaza ne. Ba ka jin tsoro ai maka mutuwa, ka san yadda ake wankan gawa, ka san yadda ake sa likafani, ka san yadda ake sallah. Daga yau in muka zo magana sallah sai an nuna yadda ake tsewar sallah a haɗa sahu, yaya yake haɗa sahu, a kafaɗa ne ko a ƙafa ne, dan yatsan ƙarshe na ƙafa ko dudduge, ya ake haɗawa, mai sallah ina ya kamata ya kalla, ya za a yi ruku'i. In muka zo kan hadisin da ya shafi azkar sai mun tsaya an koya duka nan muna karanta sai mun faɗa.
Ga yadda ake da an sallame sallah, ga yadda ake da sauransu. To dai duka dai sai an fashe insha Allah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.